Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai tattauna ne akan batutuwa guda biyu wanda abokan aiki na suka kawo mana rahotannin. Wayannan batutuwa zan iya cewa suna da ɗan rudani, kuma wasu daga cikinsu sun zama ruwan dare a cikin al'umma. A yau a cikin shirin namu ina tare da abokan aiki na
Rukayya Mas'ud.
Abdulrashid Rabiu.
To, abokan aiki na, kun kawo min labarai guda biyu wanda kuma duka ina son mu tattauna a kansu. Bari mu fara ta ɓangaren Abdulrashid, ayi guri an ta bari mu fara ta ɓangaren Abdulrashid.
To, ni dai labarin da nake tafe da shi labari ne na wata baiwar Allah ko na mutum biyu ne dai, tsakanin saurayi ne da budurwa. Saurayi ne ya je gidan su yarinya kwana 4 da haɗuwarsu. Ya je yana da ke har makaranta yana zuwa.
Kwana 4.
Kwana 4 da haɗuwarsu. Ya ita yarinyar da ke in za ta makaranta tana zuwa ne ta ƙofar gidansu shi take wucewa.
saurayin
Daga nan ya haɗu da ita, ya ji yana son ta. Ashe ba so ba ne, yaudara ne. Sai ya je gidansu har ya sami iyayenta. Ya nuna musu shi gadan-gadan aure ya zo fa.
Ok, haka ne.
Ana haka ya yaudare ta, ya ce zai je za a siyo mata Waya.
waya.
Aka je za a siyo waya dai, yarinya tun daga rana bata dawo ba, ya ta kwana 4. Kwana 4 ya kira ya ce sai an biya kuɗin fansa sannan zai dawo da ita. Ranar da za a dawo ma da kuɗin fansa da za a dawo da ita yarinyar, yana ta musu yawo da hankali, ya ce su je nan, su je nan, sai sun je ya ce ba nan ba, a koma nan. A dai je haka dai ya dinga ba su wahala. A ƙarshe dai ya dawo da ita.
To Malam Bashir, kamar yadda ka faɗa ka ce ya zo mata a matsayin yana son ta ko a matsayin saurayi. To ashe dan damfara ne ko in ce dan kidnapping ne. To a kamar yadda ya tafi da ita ya kidnapping ɗinta, nawa ya buƙata a gurin iyayenta?
Eh, sai da aka ba shi miliyan 2.
Miliyan 2?
Miliyan 2.
Kuma an bada miliyan 2?
Ki ji fa.
An ba da miliyan 2, amma ce ba wannan ba ne karan farko na yarinyar da yake ɗauka.
Dama ya riga ya saba.
To akwai abu ɗaya da nake so tambaya, idan ba karan farko ba ne da ya saba, ina hukuma suke?
Gaskiya.
Ina 'yan unguwa?
Na'am.
Ina kuma sarakuna?
Tunda har an tabbatar da cewa
An tabbatar kuma da yana yi, halin shi ne.
Ba a kan ya fara ba.
Su kuma iyaye, akwai tambaya ɗaya da zan musu. Wani dalili ne da zai sa ko saurayi ya shekara 5 ne da yarinyan ki, wani dalili ne zai sa ke ki bar shi ya ɗauke ta wai da sunan zai siyo mata waya?
Ya siyo wayan mu da ka mata har gida. In dai wayan zai siyo.
Idan da gaske ne wayan ne za a siya ba?
Ya tafi da ita wurin siyan wayan ba.
Gaskiya iyaye kuna sakaci a cikin wannan lamari, tsakani da Allah.
Gaskiya akwai.
Saurayi daga zuwan shi so ɗaya gida, don kawai kun zo ya fito muku da hanyar auren yarinyan ku zan yi, sai ku saka mishi ragamar ko wannan ba haka ba ne.
Kuma anti Magani, da haka kai ki mamaki, iyayenta ma ko ba su ma san abin da ke faruwa ba.
Ai kin ji a shi a
Ai, yara.
Iyayenta.
Kin ji shi a labarin Abdulrashid yake bayarwa, za su je ya sai mata waya.
Ya iyayenta.
Ko ta ma ga ya a gida.
Ya shi da kanshi ya je ya faɗa.
Iyayen
Zai siya mata waya.
Riƙaƙƙe.
Ko iyayen suka bari kwana 4 da haɗuwa da saurayi.
Suka bari Kwana 4 da haɗuwa.
Suka samu garanti akan shi har da cewa ta bi shi siyo waya. Gaskiya iyaye akwai sakaci a wannan.
Sakaci ma babba.
Tabbas.
Na farko kin gani zan iya fasara abin da kamar akwai ɗan kwaɗayi da son abin duniya. Tunda kwana 4 da haɗuwar ku da mutum.
Kwana 4 ba maganan Maganan sadaki.
Me aka yi? Kwana 4 ba maganar shekara 4 ba ne, ba maganar wata 4 ba ne.
Kwana 4 kawai.
Kwana 4 kawai.
Dan kawai tsabar sa abin duniya ne iyaye.
Kai.
Kuma har ya gaya muku cewa ga abin da zai yi, kuma kuka ba shi damar tafiya da yarku.
Kuma a dare ne ko?
Eh, a da rana ne ya ɗauke ta suka tafi.
Tsawon kwanan ta nawa a hannun shi?
Tsawon kwanan ta 4.
A gurin shi.
A wajen shi.
To.
Kwanan su 4 da haɗuwa ya ɗauke ta ta yi kwana 4.
Oke, shi ya kira a waya ke ne ke cewa shi
Ya kira a waya, shi ya ɗauki kidnapping ɗinta.
Amma ba a san shi ba ne shi yaron?
A an san iyayen shi, har iyayen shi an sani, an san gidansu. Saboda a unguwan ma da ya ɗauka an ce wannan ne na 4.
To shi ya fi ƙarfin hukuma ne?
To ni ma da shi na ga tunda an ce an san shi iyayen shi.
Kuma an ce ana sanar ma da hukuma.
An san gidansa ma kenan.
To ya fi ƙarfin hukuma ne duk da ana sanar musu da wa'annan abubuwan?
Tunda ba wanda aka taɓa yi a kai.
Mutanen dai unguwar da yake wasu sun ce baban shi shi ma wani ne wai a ƙasa.
Shi yasa ba za a ɗauki mataki.
Ganin cewa babanka wani ne ba shi zai hana a ɗau mataki a in kana yin hukunci na kan kowa.
Domin hukunci na kowa. Tabbas.
Kowa ya yi a mishi hukuncin da ya dace da shi.
Ko dan waye shi kuwa.
Sosai.
Ya zama wajibi a hukunta shi. Tunda gashi har an san gidansa, an san iyayensa, kuma aka shiru. Yanzu a wanne mataki ake a kansa?
To yanzu dai su sun ce sun gaya mawa hukumar 'yan sanda, yanzu dai bai dawo gidan da yake ba gidan shi, amma an san gidansu sabida maman shi ma ta gudu ta bar gidan ta.
Ok, yana da gida ne na daban nashi da yake zama?
Kuma shi ma bai dawo gidan ba kenan.
Eh, a gidan na maman shi ne, amma maman shi yanzu ta Ko ta tsine mai da ita ta gudu ta ban mai gida.
Bai dawo inda yake ba.
To.
Kuma shi ma bai dawo unguwan da yake ba.
Shi bai dawo unguwar da yake ba.
Ke kin ji wannan lamari, Anti Rukayya, akwai rudani kuma akwai ban haushi, akwai ban takaici, duka sun taru sun haɗu.
Bai ban mamaki a cikin Anti Maryam, kasancewar an san shi. An san gidansu, an san iyayensa.
Sosai.
Amma wannan ba shi ne kawai na farko da ya fara yi ba, kuma an san yana aikata haka.
Kuma al'ummar unguwa sun san yana aikata haka.
Amma abin da
Kuma still an zuba mushi ido ana kallon shi.
To ina hukuma suke ta bakin ki? Ina
Idan babu hukuma a kusa, ina masu unguwanni?
Ina masu unguwanni da ba za su iya rahoton?
To, Anti Rukayya, bari mu je ga naki wannan ma shi zan ce zai ma fi taɓa ya ɗan abin nan ɗin mutane gaskiya.
Kam, wallahi. Wato masu kallo, duba da yadda yawaitar kisa yayi yawa a cikin al'ummar mu na yanzu. Musamman yadda zaki ji an ce mace mata ta kwara wa miji man gyaɗa ko ruwan zafi, ko ta caka mishi wuƙa, ko ta kashe ɗayanta. To a jiya ne muke samun wani labari a nan hanyar gasa a Abuja Road.
To.
Inda aka, wallahi Anti Maryam, ga miki abin ya bani ba ba abin mamaki ba ne tunda yana faruwa, ya zama a cikin al'umma yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya. Sosai.
Aka samu wata mata a inda kamar yadda aka kira ambassador, aka ce mishi cewa ai ga wani abu da ya faru a Abuja Road. Wata mata ta mai yayanta duka.
To.
Ko har ta kashe su. To ni kuma sabanin nawa labarin a yanda na ji, domin na ji daga bakin ɗan layin ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yake ce mun abin da ya faru shine wai ta sa ma 'ya'yanta guba sun ci.
Subhanallah.
Wannan shine sanadiyar mutuwar 'ya'ya.
Kuma ita ta haifi 'ya'yan.
‘Ya'yanta ne na cikinta. Ni ma tambayar da na yi kenan a ƙarshe akan cewa a'a, kuma ‘ya'yanta ne? Aka ce mi ‘ya'yanta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce to mahaukaciya ce?
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba jama'a?
Ya kamata.
Kin san irin irin wayannan abubuwan za a iya cewa suna da alaka kamar taɓin hankali.
Mahaukaciya ce? Da taɓin hankali. Aka tabbatar min da lafiyayya ce, ba mahaukaciya ba ce. Tambaya na biyu da rai, ko kisan me nace?
A'a.
Ki kishiya za a yi mata? Aka ce a'a. Mahaukaciya ce? Aka ce a'a. To me ya kawo wannan matsala?
To, kuma menene dai yanzu Anti Rukayya mun samu, mun yi ƙoƙari mun samu, mun nemo wacce wanda a gabanta aka kawo gawan yaran a nan police station din. Bari mu je.
An ce ayi ta kan kanta ma police station akan cewa ta amince cewa ita ta kashe ƴaƴanta.
Eh, haka ne, bari mu ji ta bakinta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina tare da mu?
Eh, ina tare da ku insha Allah.
To.
Za ki ɗan yi mana bayani.
Za ki ɗan yi mana bayani ne akan abin da ya faru game da wannan matan da ta kashe yaranta?
A nan Abuja Road.
A nan Abuja Road.
Ok, to mu muna station ɗin ƙarshen kwalta, mun je yo beli ɗin wani. Kawai sai muka ga an shigo da ita a mota. Sai shigo da ita a mota, sai ake cewa ta kashe yaranta guda biyu.
Subhanallahi.
Shine sai ake tambayan ta akan me ta ba su. Sai take cewa ita dai kawai ta dafa ruwan Lipton ne ta ba su.
To.
Wai da take faɗa da Ilham da Ma'azzam, yaran ke su biyu. Wai sai ta ɗan da ke su. Da ke su kuma shi kenan. Ko da aka kawo ta tana ta dai tambatu haka, a bata Ilham, a bata Ilham.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilham ɗin kuma ga jini a hancinta.
Subhanallahi.
Tunanin kamar ko ta shaƙe su ne.
To. To.
Ok, ma'ana kenan ba guba ta ba su kenan ba ko?
Gaskiya ba guba ta ba su ba.
To.
Amma
To sun sha wani abu ne a cikin ruwan koya aka yi?
To ita da yadda take bayani, wai suna faɗa ne Ma'azzam ɗin da Ilham ɗin, sai ta ɗan daddake su.
To dukan ne ya kawo sanadiyar mutuwansu?
To shi ne mu ma dai ba mu sani ba, mu dai mun bar wasu a can, su kuma an tafi da su na home, za a je
To.
A bincika.
To, mun gode. To malama, mun gode, Allah saka da alkhairi. Idan akwai wani abu za mu iya ƙara tuntuɓar ki.
Ok, to shi kenan.
To yanzu dai mun ji daga bakin wacce zan iya cewa ta gani kuma ta ji a gabanta aka yi zarginta ake yi da ta kashe yaranta. To Anti daga kin dai ji wannan abu.
Eh, gaskiya kamar yadda aka faɗi, aka ce zargi ake yi, ba a tabbatar da me gaskiyar lamari akan me ya sanadiyar
Ba a tabbatar ba. mutuwan yaron ba, eh.
To amma insha Allah za mu ci gaba da bibiyan abin daga nan har mu ji me hukuma za ta tabbatar akan mutuwar yaron.
To gaskiya ni Anti Rukayya, abun ma wasu abubuwan ma in kika ji su ko sai ki dinga tunani ina rayuwar nan za ta kai ka ne ko kuma yaya ne.
Ni fa har yanzu ina da wasu tambaya akan wannan faruwan abin.
Mene faru?
Kin ga dai irin abubuwan nan ya fi faruwa a ce ko za a ma kishiya ko wani abu. To ita fa har yanzu ba a tabbatar da me sanadiyya ba.
To.
Dinga dai wasu sun ce
Yanzu dai kin ga ba za mu iya yanke hukunci ba. Ni da ina son in ce wani abu, amma rai bari na shiru.
To za ki iya faɗi, za ki faɗi ba?
Ni a nawa tunanin ko zai iya yiwuwa akwai abin da ta ba yaran wanda bata san ko da poison a ciki ba.
Kin ga dai an ce ta shaƙe su kamar yadda aka faɗi. Although dai ana ta samun rumors a cikin wannan abun.
Rumors kala kala zaki ji su kan.
To mu kanmu dai ba mu tabbatar da faruwan abun ba. Sai abin da hukuma ta yanke Sosai.
zartar da akan ta ba.
To amma kin ga kamar yadda aka ce ta shaƙe su. Wasu kuma sun ce wai ana ganin an ga ita jini a hancin ita yarinyar.
Eh, idan ma poison din ne ai zai iya yiwuwa za a iya samun jini a hancin yarinya.
To duka dai hukumar lafiya za su tabbatar
Za su tabbatar da haka, me ya faru da yaran.
Kuma ni ma ina bayan magana ki, ko ta ba su abu ne ba tare da ta sani ba. Saboda yanda aka ce ta nuna a police station, ta zo tana ta cewa a bata yarinyar ta, a bata yarinyar Yawwa.
Ta shiga cikin rudani.
Shine kila bata san ita ma ta ba su ba gaskiya.
To Allah dai mana maganin wannan.
Amin amin ya Allah. To kai na dawo kanka, ɗazu rahoton da ka bamu. Me yasa baka ɗauko mana shi a kyamara ba ko kuma wani abu?
Eh to, shi baban yarinyar mun so mu yi fira da shi a ta kyamara. Amma da ya so ya mana bayani, sai wata baiwa Allah, wata ina ga mamashi ce ko yaya shi, ta ce sam kai ya yarda ya magana a kyamara, sai dai in zai faɗa mana mu rubuta. Amma bai yarda an sa mai kyamara ba.
Ok, bai yadda an sa mai kyamara ba, kuma bai yadda ka ɗauki muryar shi ba, sai dai kawai kuka yi magana da shi baki da baki.
Ko Muryar shi ya ce ba za a ɗauka ba saboda bai san wai ina iya inda bidiyon
Sai dai shi ya dan baka
Ya dan baka dan abubuwa haka.
Ya ba da labarin.
Tsakaninka da shi kenan.
Ya ba da labarin.
To gaskiya masu kallo, ya kamata mu riƙa bada gudunmawa gurin faruwar abubuwa, saboda ta hanyar haka ne a ta Maryam, idan abu ya faru ba wai a rufe a kulle ba, akwai abin da dole sai an bayyana shi domin a taimaka ma hukuma wurin sanin
Kuma kin ga ai akwai masu gudun yan jarida, su duk yan jarida abun gudu ne.
To ai ba abun gudu bane su, domin su mataimaka ne wurin ganin an tallafi rayuwar al'umma.
Sosai.
Yana da kyau mu riƙa bayyana matsalolinmu, domin ta haka ne zamu dinga samun
Gaskiya ya kamata ma al'umma kansu ya waye, ya buɗe.
kansu ya waye.
Yanzu ba da bane.
Wannan ba abin da za a rufe bane.
Kuma wani zubin za ki ga abu ya faru Wani zubin za ki ga abu ya faru a gaban mutane, amma a lokacin da 'yan jarida suka zo suna buƙatar bayani, kowa sai ya ringa zuzzukewa yana cewa shi ba a gaban shi.
Domin kiyaye gaba. Bayani. Kowa yana zuzzukewa.
To me yasa kuke mutane, me yasa kuke hakan?
To ba Matsalolinmu da abin da ya kamata a yi.
Kai, Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Da Allah mutane ya kamata ku gyara, kuma I'm sorry to say this, ya kamata mu ma kanmu ya waye. Mu san cewa yanzu ba da bane. In mutum ya zo, ko ba dan jarida bane, na zo ina buƙatar wani labarai a gabanka, a wurinka, zaka iya bani. Wannan ba wani abu bane, ba wai zan tona maka asiri bane ko kuma abin nan, a'a, hanya ce da za a taimake ka ta wurin ganin cewa an fitar maka da damuwanka kuma an maka tackling issue ɗinka. Masu kallo, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan rana. A madadin Abubakar Hussein da ya riƙe min kyamara, sai kuma abokan aikina da suka taimaka min shirin ya zo gare ku.
Rukayya Mas'ud.
Abdulrashid Rabiu.
Sai shugaban sirrin Salisu Umar, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube, Facebook da kuma WhatsApp, kuna liking kuna sharing, mun gode.